Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wani shiri da nufin kawo sauyi a ayyukan bayar da jini a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai lamunci rashin wutar lantarki a asibitocin ƙasar nan ba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce gwamnoni da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa na wasu jam'iyyu na dab da komawa jam'iyyar APC kafin 2027. Ƙungiyar NUPEC ta ma'aikatan man fetur da iskar gas ta tabbatar da janyewa daga yajin aikin da ta shiga ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 16 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun shigo dare lafiya. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani sabon shiri da nufin kawo sauyi a ayyukan bayar da jini a faɗin ƙasar. An ƙaddamar da shirin ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, kuma shi ne shirin horaswa na ƙasa na farko a Najeriya da aka sadaukar domin kare lafiyar jini. Ministan Lafiya Farfesa Ali Pate, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da asibitoci na ma'aikatar Dr. Salahuddin Olawale Jimoh, ya bayyana ƙaddamar da shirin a matsayin mai muhimmanci da ci gaba a ƙoƙarin haɗin gwiwa don ƙarfafa tsarin kiwon lafiya da kuma ceton rayuka. Farfesa Pate ya ce aikin na da matuƙar muhimmanci duba da yadda a kowace rana a Najeriya iyaye mata da ke haihuwa da yara masu fama da rashin lafiya da waɗanda haɗarin mota ya shafa da majinyata da ake yi wa tiyata sun dogara ne da jini domin su rayu. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta sabunta mayar da hankali kan wato kiyaye lafiyar jini, kuma ya dace da manyan manufofinta na kiwon lafiya, ciki har da rage mace-macen mata da yara da kuma ƙarfafa kulawar gaggawa. Hukumar kula da jini ta ƙasa NBSA ta ce an tsara shirin ne domin baiwa ma'aikatan lafiya na Najeriya ilimin zamani kan magungunan ƙarin jini da ƙarfafa ɗakunan gwaje-gwaje don tantance jini da adanawa da kuma samar da gudunmawar jini wanda ba a biya ba a matsayin ginshiƙin samar da jini na ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta wato ƙara lamunta da rashin lantarki da ake ci gaba da samu a asibitocin ƙasar ba. Shugaban ya bayyana hakan ne a yau Talata a Abuja a taron tattaunawa na farko na masu ruwa da tsaki na ƙasa kan wutar lantarki a ɓangaren lafiya, wanda ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a da ma'aikatar wutar lantarki suka shirya. Shugaba Tinubu, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya George Akume, ya bayyana ingancin wutar lantarki a matsayin ginshiƙin samar da kiwon lafiya na zamani. A cewarsa, wuraren tiyata da ɗakunan haihuwa da ɗakunan marasa lafiya da kuma ɗakunan gwaje-gwaje da ɗakunan bayar da taimakon gaggawa a dukkan faɗin ƙasar nan da ƙarancin wutar lantarki yakan kawo cikas wanda hakan ke haifar da asarar rayuka. Tinubu ya ce ƙarancin wuta a asibitoci bai kamata ba, a don haka gwamnatinsa ba za ta zuba ido ba, za ta tabbatar da ganin ta ɗauki matakan da suka dace a kai. A yayin taron ya kuma ce gwamnatinsa ta himmatu wajen kawo sauyi a fannin kiwon lafiya ta hanyar ɗaukar sabbin hanyoyin samar da makamashi mai ɗorewa. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya ƙaddamar da wani shiri na yaƙi da tashe-tashen hankula da ƙungiyar Tarayyar Turai za ta tallafa domin ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar. Aikin na watanni 18 wanda ya shafi ƙananan hukumomi takwas na Katsina da biyu a jihar Zamfara.
An gina shi ne bisa wani shiri da aka yi a baya wanda sama da mutane 95,000 wato suka amfana. Shirin wanda aka ƙaddamar a jiya Litinin, inda gwamnan ya bayyana aikin a matsayin sabunta fata, haɗin gwiwa da kuma ayyukan gama gari da aka tsara don ƙarfafa al'ummomi, musamman mata, matasa da ƙungiyoyi masu rauni. A cewarsa, aikin zai taimaka wa al'umma wajen sauya rayuwarsu ta zama a cikin aminci da walwala. Gwamnan ya kuma ƙaddamar da wani kwamitin kula da ayyuka na jihar domin haɗa kai da sanya ido da wato don tabbatar da gaskiya a dukkan ayyukan. Aikin dai ya mayar da hankali ne a kan manyan wato muhimman manufofi uku da suka haɗar da samar da zaman lafiya, kawar da tashe-tashen hankula da tallafawa rayuwa da farfaɗo da tattalin arziki da shugabanci da ƙarfafa hukumomi. Mustapha Shehu, babban sakataren ci gaba da harkokin jama'a na jihar Katsina, ya ce aikin zai tabbatar da aƙalla kashi 60% na masu cin gajiyar shirin mata ne da wato da matasa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Zama daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya ce akwai ƙarin gwamnonin ƙasar nan da za su koma jam'iyyar gaba wato gabanin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Shugaban na APC ya bayyana hakan ne a taron masu ruwa da tsaki na jihar Bayelsa karo na 12 tare da goyon bayan Shugaba Bola Tinubu a yau Talata, wanda aka yi a garin Yenagoa, babban birnin jihar. Shugaban ya bayyana cewa bisa ayyukan raya ƙasa da Shugaba Tinubu ke yi da sanya wato ya sanya gwamnoni da sanatoci da ma wasu na wasu jam'iyyun suka yi watsi da jam'iyyunsu tare da komawa APC domin tabbatar da cewa shugaban ƙasa ya yi nasara sosai a zaɓen 2027. Shugaban na APC, wanda mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yankin Kudu, Chief Emma Emeku, ya wakilta, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na kan hanyar da za ta kai Najeriya ga matsayi mai girma a idon duniya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne dai gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori da gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno suka fice daga PDP tare da komawa APC domin marawa shugaba Tinubu baya. Shugaban na APC ya ce har yanzu ƙofa a buɗe take ga gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa da ke son shigowa jam'iyyar ta APC. Ya kuma buƙaci haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar a Bayelsa da ƙasa baki ɗaya domin samun gagarumar nasara a zaɓen 2027 mai zuwa. Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da harkokin sufurin ƙasa ta baiwa ministan sufurin jiragen ƙasa Sa'idu Ahmad Alƙali wa'adin sa'o'i 48 da ya gurfana a gabanta ya kuma yi mata bayanin yadda wani jirgin ƙasa da ya taso daga jihar Kaduna ya ci karo da fasinjoji aƙalla 618 a kwanakin baya. Kwamitin ya bayyana wato ya baiwa ministan wa'adin ne a yau Talata bayan da ya gaza halartar zaman bincikensa kan lamarin, matakin da ya sa 'yan majalisar suka bayyana a matsayin rashin mutuntawa da kuma cin zarafin 'yan Najeriya.
Shugaban kwamitin Blessing Onuh ta bayyana takaicinta kan rashin zuwan alƙalin wato alƙali gaban kwamitin a daidai lokacin da 'yan ƙasa suka cancanci jin ƙarin bayani daga gare shi. Ta ce duk da suna cikin hutu suka ga dacewar gudanar da zama a kan batun, amma ministan ya ƙi halartar zaman. Mataimakin kakakin majalisar Honorable Phil Abasi ya ce ƙin halartar zaman da ministan ya yi ya nuna gazawa da kuma rashin mutunta 'yan ƙasa. Ya ce matuƙar ministan ya ƙi bayyana a gaban kwamitin, majalisar na iya kai rahotonsa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, bisa yadda ya ce ba zai lamunci duk wani minista ko shugaban wata hukuma ba da ya ƙi amsa gayyatar majalisa da ta yi masa. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa NUPEC ta dakatar da yajin aikin kwanaki 2 da ta shiga bayan wata ganawa da ta yi da matatar mai ta Dangote a yau Talata. A jiya Litinin ne dai ƙungiyar ta ayyana shigar ta yajin aiki bayan matatar mai ta Dangote ta haramta wa ma'aikatanta shiga ƙungiyar. Shugaban ƙungiyar ta NUPEC na ƙasa Williams wato ne ya tabbatar da janye yajin aikin bayan wata yarjejeniya da suka cimma da mahukuntan matatan. A cewarsa ƙungiyar matatan man Dangote ƙarƙashin jagorancin Sayyu Ɗantata ta amince da haɗa kan wato direbobinta. Ya ce kafin janyewarsu sun sanya hannu a kan yarjejeniyar, inda ta ce a halin yanzu mambobin ƙungiyar za su ci gaba da gudanar da ayyukansu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.